Lafiya ƙalau, Safiya. Safiya, na kin fito ne da irin wannan lokaci ya?
Allah, Umma ce ta yi ni sayan ƙosai.
To, ina Hamza yake?
Yana gida.
Da Allah in kin je gida ki ce lalle lalle ina son ganin sa.
To ya ni ga na je zan gaya mishi.
Ba damuwa. Yanzu abin da za a yi, ta baki zan bata kuɗin sai ki kai Umma.
To ya ni.
To alhamdulillah. Da na zo gidan nan na same ki tare da yara. Domin na zo ne akan maganar Hamza. Tun da ya gama karatunsa, kin san shaguna na guda biyu ne a kasuwa. Shi ne nake so Hamza tun da ya gama karatunsa ya koma ɗayan shagona ya zauna ya ci gaba da kasuwanci. Domin a maimakon ɗauko bare gara ɗauko nawa.
Amma alhamdulillahi, mun gode wa Allah. Baffan yara, gaskiya baffan yara na gode. Ubangiji Allah ya ji kan malam, Allah ya saka da alkhairi. To kai Hamza, kai kaji, ka gani kana dawowa daga karatu ga abin yi ya samu.
Wallahi, na gode baffa. Allah ya saka da alheri. Allah kuma ya bar zumunci. Amma sai dai kamar Umma akwai wani hanzari ba gudu ba.
Amma me kuma?
Gani tunda na yi saukan nan kuma ina buƙatar na yi hadda. Me zai hana a bari idan na yi haddan in ya so sai na dawo kan maganar kasuwa?
Haba Hamza, karatun nan ka same shi iya gwargwado. Ai magana yanzu mutum a ce ba addinin yake so ba tsakani da Allah. Ai sai a haƙura kuma da abin da Allah ya bayar, kuma a zo a nemi ɗan abin da za a samu kuma a ƙara rufa kai asiri, sai a ci gaba kan da karatun a hakan.
Malam Hamza, tun da fa saukan nan ka yi ta, shi dama amfanin ilimi aiki da shi, sai ka je kasuwa ka dinga aiki da iliminka. Domin tun da ka riga ka saukan nan, Hajiya ko a kika gani, gara ka koma kasuwar, a je can ma ga abin da Allah zai. Don baka yi kasuwar nan ba fa, jim kaɗan zai iya cewa aure. Za a yi aure ne ba sana'a. Malam Hamza, gara kasuwar a yanzu ka jarraba mu ga abin da Allah zai.
Shikenan, Allah za mu mafi alheri kamar yadda kuka ce sai a yakan. Amma dai wallahi na so a ce bafa da an ban na ɗan yi haddan nan.
To ba damuwa, tun da hankalinka yana kan karatun, ga makaratun sai a yi kasuwar. Kaga hankalinka zai dawo guri ɗaya kenan. To Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya kiyaye Malam Hamza. Allah ya ƙara sutura. To wanda an samu tafi shagon nan da ke Hajiya ga wannan da a ɗan ce. A da san me ya kamata a yi. Zan tafi. Sai an zuwa. To ya karatu. To sai na kuma shigowa.
To, ga shi daman ke ce kike ɗan yauce bana. Sai a duba abin da babu sai a je sai a ɗan siyo mana ko? Allah ya albarka.
Kuma to shikenan, ni na shirya zan tafi.
To Hamza, Ubangiji Allah ya kai man kai a cikin aminci.
Amin. Da yake ai na ji ma ba zan daɗe ba zan dawo.
To alhamdulillah.
Amma yaya in ka ji ba ka daɗe ba.
Safiya da shiriri ta kike. Baki ji me na gaya Umma ba? Ni ma ina kusa ƙare karatuna. Ina gamawa zan dawo.
Au, wai ni kai in tambaye ka. Ya ake ciki akan magana auren naka?
Umma ai so nake na kammala karatuna duka. Idan na nutsu sai kuma na nemi ƙwaƙƙwarar sana'a na fara yi. Idan na tsaya da ƙafafuna sai kuma a fara tunanin maganar auren.
Allah sarki Hamza, Ubangiji Allah ya cika maka burinka.
Amin ya rabbi.
Allah ya dafa.
Amin ya rabbi.
Allah ya taimaka.
Amin, to bari in je.
To Allah ya taimaka.
Zan ga kaka.
To ɗauko mayafinki. Kuma ina hawa ɗan sau zaki dawo.
A to a dawo dai ga wanke wanke can ba a yi ba.
Umma dan Allah ka a dinga mana tana fita.
A ba na barin ta fita.
Ba na son tarkacen ƙawayen nan kuma.
Ba ta da ma wata ƙawa ita kam.
Muje.
In dai ba nan gaba a yi ba.
Ki dinga kula. Ki dinga kula mana
Ina raka shi yana hawa ɗan sahu ki dawo.
Kula mana da Umma.
To ki an san bai kayan mana. A'a. Allah ya kiyaye. Safiya. Wato ke dai a taƙaice tuwo ne kawai baki iya ba. Kuma gashi ni na fi son tuwon nan. Amma kullum in na baki ke min tuwon nan sai ke min miyan nan ba daɗi ko kuma tuwon a yi shi ɗanyi. Amma duk wani abinci na zamani gashi na idan kika dafa shi sai za ki ji shi gwanin daɗi.
Umma, ni kuwa zan so a ce yaya Hamza ya yi aure.
Me yasa kike so ya yi auren?
Umma da abokanansa sun yi aure.
Safiya kenan. To ke me hana kike auren?
Ki Umma ai lokaci ne.
Ke ma ina so yau a ce yau ga mijikin kawo zaki aure Safiya. Ba shi kaɗai ba. Ko so kike mu zauna muna ta jejjera gashi nan da kaɗan na fi ki tsawo ko ma in ce ma kin ma fi ni.
Muna jerawa.
Ai muna addu'a.
To, Ubangiji Allah kai mu lokacin. Ga Allah ya kawo sai haɗa ga baki ɗaya sai a yi. Da nakin da nashin. Addu'a kan ai ana yi muku. Inda addu'a tana fitowa a jiki Safiya ga baki ɗaya jikinku da ba masa ya tsinke.
Haka ne Umma, muna godiya sosai.
To kin ga idan ya sauka ai daman ya ce zai dawo gida. To kin ga idan Allah ya sa ya dawo ya samu sana'a, kin ga ai sai magana aure kuma ko? Hanza na. Ana can. Allah sarki, ko a wani halin ake? To Allah ya tsare min shi.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu baba.
Yawa sannu. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. Shi yanzu kake tafi?
Wallahi yanzu nake tafi.
San da zuwa.
Bismillah.
Hamza, ya hanya?
Wallahi alhamdulillah.
To ya aka baro su?
Wallahi alhamdulillah, muka same ku.
A lafiya sumul wallahi, masha Allah. Yanzu na ga abin da ya cancanta yi. Ka shiga gida ka je ka yi wanka ka huta. Amma bayan ka huta, ka fito yanzu domin darasu an maka nisa sakamakon ka yi tafiyan nan. To duk so nake duk abin da ka bari a baya, mu mai da shi a yanzu.
Insha Allah, to ba damuwa. Na gode. Ga kofin furaki. Na gode sosai kuma na gode da karamci.
Fura ta damu kenan.
Ƙwarai ko ta damu ta kuma yi garɗi. Na gode sosai.
Sai ka fasa min kai fa.
To ai magana gaskiya ce, ke ma kin san idan na ga gaskiya ta zo dole sai na faɗe ta. Wai ina Umma ta je ne?
Umma ta tafi gidan su Bashir mai rake, ka san yau ne ɗaurin aurensa.
Yau ake ɗaurin auren Bashir mai rake?
Yau ne.
Amma kuma ni bai sanar da ni ba? Da shi kenan. Allah ya tabbatar da alheri.
Amin ya Allah.
Kuma Allah ya kawo na 'yan gaba.
Amin.
Wani tunani da na yi, okay, I'm sorry. To ni na shirya fita zan yi, amma kafin fita sai na yi miki bayanin tunanin da na yi jiya, nake son mu zauna mu yi shawara da ke, sai na ga kamar bacci ya dame ki. Lalle kam zo miki da wannan shawara don in ji me za ki ce a kanta. Na tsaya na yi tunani tsayi tsakanin Maryam da Hamza. Sai nake ganin me zai sa ba zan yi ƙoƙarin in haɗa su aure ba ne. Ya zama mun yi tuwo na maina dakan ɗaka shi kan ɗaka tankaɗan bakin gado. Tunda yaro ne mai nisan hankali kuma ɗalibi na ne. Idan na haɗa shi da ‘yata abin zai zama ƙwaya ɗaya. Amma ban san me kike gani ba a cikin wannan shawara.
Wallahi ni ma malam na yi wannan tunanin. Amma da yake mafi yawanci ana samun matsala idan iyaye ne suka haɗa abu. Amma abin da ya fi dacewa yanzu a tambaye su, a ɓullo musu ta bayan gida sai a gane zuciyar kowanne. Saboda idan aka sa su suka yi irin wannan auren daga mutum ɗaya ya yi laifi. Ana ba don darajar baba ba me zan yi da ke, ko shi yana ba don darajar mama ba ke ma me zaki da ni. To sai an tuntuɓe su an ji saboda matsalar da take ciki, saboda shi aure zaman lafiya ake so ba fitina ba.
Idan dai hakan abin ya zama a dabara za a yi musu ta cikin zance a loƙa su su so juna ba tare da an fito fili an musu magana ba, ina ganin wannan ai aikin ki ne ba nawa ba ne. Tunda dai shi yaron nan gidan nan ba baƙonsa ba ne, kuma kullum lokaci yana iya shigowa kuma zai iya mu'amala da ke. Ita kuma Maryam ƴarki ce tana gaban ki, kin ga kenan harkokin gaba ɗaya da a hannun ki suke.
To, Maryam ba ta ɓoye min komai tunda muna kaman ƙawaye, komai sirrinta na san shi, kuma shi ma na san sirrinsa tunda duk abin da zai yi zai gaya min, na san ta inda zan ɓullo musu in tambaye su ba tare da sun gane manufar muna son mu haɗa su ɗin ba.
To shi kenan, yanzu dai abin da za a yi sai aikin ya zama na mutum biyu. Eh, insha Allahu ni ma dai tunda harkar karatu na san hanyar da zan bi in yi masa loɓe a hannun dama.
Na san hanyar da zan bi in masa lobe a matsayina na wanda na kare shi a shekaru. Nuna masa ba tare da na fito fili na ce iso Maryam ba. To, ni tafiya zan yi.
To malam, Allah ya bada sa'a.
Madalla. Babu wani abu. ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. Hamza.
Na?
Zauna. An tsaya ina da wata magana da zan yi da kai. Hamza, wasu lokatai can a baya ina ta yi maka wasu maganganu wanda na yi imani kana jin su ne dai kawai, amma ba ka gane me. Malam Hamza, duk birin ɗin da nake yi maka, yanzu na ga hali ya kamata ce in fito fili in gaya maka ainihin haƙiƙanin abin da isa nake maka wa'ancan maganganun da na tabbata baka gani. Hamza, ka yi ilimi, ka yi tarbiyya, ka yi tarƙiyya, ka kai matsayin yadda za a amfane ka a kowace irin rayuwa a duniya. To sai nake ganin ya kamata a ce wannan amfanin naka da za a yi a rayuwa, ni in fara cin ribar wannan al'amari. Wannan nake nufi shi, Malam Hamza, me zai sa ba za ka amince in baka auren Maryam ba?
Na gode malam, Allah ya saka da alheri, amma sai dai.
Me yake faruwa? Idan da wani abu ka gaya min. Ka san ni yanzu matsayina kamar mahaifinka nake. Babu wani ɓoyayyen sirrinka wanda ban sani ba. Inda wani abu da ka san cewa zai iya zama tangarɗa a cikin sha'anin auren nan, to ka gaya min.
A'a, babu komai. Ai tun da ka bani malam, ni kuma na karɓa. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya maka albarka. Na gode kaji. Na gode. Ka iya tafiya.
Maryam 'yan lelen mama kenan. Fa ina jin daɗi idan na gama mun zauna mun haɗa kai kamar ƙawayen nan.
Ai Umma, ni ma ina jin daɗin zaman da muke yi. Na ɗauke ki tamkar ƙawata.
Allah sarki. Maryam.
Na Umma.
Ina Hamza ne?
Mai Hamza yana nan.
Baki sani ba, ba wani abu ba ne yasa na miki tambaya. Ina jin daɗin shawarwarin da yake baki da yadda kuka haɗa kanku a matsayin 'yan uwa, ba wai ina nufin wani abu ba ne. Kin gane?
To shi kenan Umma.
Yaushe zai zo?
Yana nan tafiya Hamza.
Malam gaskiya ya faɗa. Daman abin da babba ya hango ba dole ba ne yaro ya hango. Allah mun gode maka, Allah ka dafa mana.
Jibi ne fa ɗaurin aurenmu, amma na kamar baka farin ciki.
Wa ga miki bana farin ciki? Ke ce da kike ganin haka.
Allah ya baka haƙuri.
Amin. Allah ya kai mu jibin.
Amin.
Maryam.
Na'am.
Hamza.
Na'am, ka fito?
Na fito. Amma wani irin shira kuke haka da rana gatse gatse ko kunya ba kwa ji?
Mun fito ne domin nuna duniya cewa jibi ne ɗaurin aurenmu da ni da masoyiyata Maryama.
Aure. Gaskiya kake faɗa muku abokina?
To idan baka yarda da ni ba gata na ai sai ka tambaye ta.
Malama Maryam, gaskiya ne?
A, kana mamaki ne? To gaskiya ya gaya maka.
To, Allah ya sanya alkhairi. Allah ya nuna mana ranar. Sha biki.
Amin ya rabi.
Ango ango.
Eh mana.
Ango ango.
Ai sai ma ranan an sha malam malam. Wallahi.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi.
To wannan zama da muka yi tsakanin mu da ku, kowanne a cikin zuciyarsa babu adadin farin cikin da zai yi. Wani abu ne da muka ƙirƙire shi, kuma gashi Allah Ubangiji ya tabbatar da shi. To farkon farawa, kai almajirin ilimi ne, sannan ke Maryam yar gidan ilimi ce. Don haka a ce ƙala Allahu ƙala Rasulullahi a wajenku wani abu ne ba sabon ba. Akwai sauƙi wajen ku aiwatar da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa. Ke da ki zan fara, Maryam. Yanzu ba mu da haƙƙi a kanki a matsayinmu mun haife ki. Hamza shine yake riƙe da haƙƙinki. Kacokan aljannaki tana ƙarƙashin tafin ƙafar Hamza, sai ya ɗaga ya tafi sannan zaki iya shiga. Wajibinki ne ki yi wa Hamza biyayya yadda Allah Ubangiji zai baki dama ya take ɗaga ƙafa aljanna sannan ki shige. Sannan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa law a'muru ahadan an yusjida li ahadin la amartu imra'ata an tasjida li zawjiha. Annabi yana cewa da zan umarci wani a cikin mutane ya yi wani sujjada haka kawai ba Allah ba. Manzo Allah ya ce to da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada saboda tsananin haƙƙin sa da yake kan. Ko haka kawai ne Hamza yana da wannan matsayin a wajen ki, ballantana almajiri na ne, ɗan gidanku ne. Kina ganewa? So lalle idan kika bi abin da muka karanta miki a baya da kuma abin da na faɗa yanzu, to ya ishe ki da ke da Hamza sai dai mutuwa. Sannan kuma na dawo gare ka Hamza, kamar inda Maryam ta zama yar gidan ilimi, kai ma ɗan gidan ilimi ne tunda almajiri na ne kai. Duk abin da na faɗa ka sani, sai dai tuni a halin yanzu. Maryam yanzu ba ta da kowa a duniya in ba kai ba. Haƙƙinta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya faɗa yake cewa mata suna da karamci, masu girma ne. Ba mutumin da zai wulakantar da mace sai wanda ya zama la'ini la'antacce a wajen Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa karimi shi yake girman mata, don haka ni na fi ku karamci saboda na fi ku girman mata. Sakonnin guda biyu shine na baku, za ku yi guziri da shi ya zame muku gara da za ku yi a cikin zamantakewa ku na gidan aurenku.
Ni abin da zan ce shine, ni da yadda suka saba haɗa kai a nan, su haɗa kai. Ke Maryam mijinki ne, kar ki raina shi a matsayin yana yayanki. Yi na yi, bari na bari shi ke sa mace ta yi zaman gidan miji lafiya, banda rashin kunya. To, ya abin da zan ce kenan.
To Ubangiji Allah ya muku albarka. Eh, ai kwa iya tafiya.
Allah. Ya ke gani?
Da ka sa hulan ma ka faɗa kyau.
Haba.
Da gaske? Ni wallahi ba na so ka tafi ka bari. Na fi so ka tsaya na ta kallon ka.
To banda abinki amarya, idan ban fita ba ya za mu ci abinci? Ai dole na fita da neman wani abinci.
Kuma fa haka ne. Amma to ƙarfe nawa za ka dawo?
Karfe nawa ke so na dawo?
Ƙarfe 4 nake so ka dawo.
Ƙarfe 4 la'asar fa kenan.
Eh mana, na fi so ka yi la'asar kana tare da ni, mangariba kana tare da ni, isha ma kana tare da ni.
To babu damuwa, zan yi kamar da kika buƙata. Hakan yayi?
Ka ma alƙawari?
Kwarai kuwa.
Kenan mu je na raka.
Ina so ki kula min da kanki da Allah.
Zan kula maka da kana kamar yadda ka ce. Kai ma ban da kallon 'yan mata.
An gama. Mu je.
Kenan.
Ya haƙuri, sannu. Sannu, daure dai, daure, daure, ki haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Haka soja.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Babu Dalu?
Na'am.
Yaya?
Allah ya sauke ta lafiya.
Alhamdulillah.
Wallahi an samu zan kaɗe ɗa namiji.
Alhamdulillah.
Abin sha'awa, yaro gwanin sha'awa ga hanci.
Baba Delu.
Na'am.
Abin da za a yi, idan na fita na dawo na samo ɗan abin da na samu, zan baki goron albishir ɗinki.
Kakka damu, insha Allahu. Tunda an samu ƙaruwa, an riga an haihu. Au. Yanzu muna buƙatan kayan yaro ne da za a same shi. Sai aka yi maza sai ka kawo.
Ba damuwa.